بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Gidan Zaki a wannan gari na Amarawa a wannan yammaci na Asabar, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya muna buɗi cikin abin da muke karantawa. Yau muna 11 ga watan Ramadan. Mun ƙare 10 na farko, mun shigo 10 na biyu. Goman da ake buƙata mu ƙara dannawa a cikin ayyukan ibada. Duk abin da muka san mun aiwatar a cikin 10 na farko, to in son samu ne 10 na tsakiya mu maimaita shi. Mu yi ƙoƙarin samo wani sabon nishaɗi da kuzari wajen bauta ma Allah madaukakin sarki. Kada mu manta, tunatarwa ta yi yawa cewa watan Ramadana wata ne na gafarar zunubai, wata ne na ƙulla sabon alkawali tsakaninka da Allah, saboda abin da ka aiwatar wanda ba daidai ba Allah ya yaye ma, in dai ka yi gam da katar a cikin wannan wata. Idan ba a gafarta ma ba a cikin watan Ramadan, wani wata ne kake tsammani a yaye maka? Wata ne na Alkur'ani, watan gafara, watan 'yanto mutane daga wuta zuwa aljanna. Wata ne da ya tara fa'idodi da falala mai tarin yawa. Don haka 10 na tsakiya su ma ba wasa a cikinsu. A yi iya ƙoƙari a ci gaba, kada a yi kasala. Wasu bayin Allah suna nan yanzu haka sun yi sauka ta farko. Akwai wanda jiya muke magana da shi, ya ce an sauke kenan, ya ce a saura uku. Kaga hat ya tunwaye kenan. So akwai wanda ma sun yi biyu, duk kwana 5 suna saukewa. Kuma wannan daidai ne, domin idan aka ce ma wannan lokaci ne mai falala, to ribanta falala ake. Ko kuma a ka je wani wuri mai falala kamar irin Makka ko Madina ko Kudus, nan ma za ka yi ƙoƙarin ribanta falala. Saboda idan wurare ko lokuta masu falala suka kama, to akwai jin tsoron idan suka kubce za su iya dawowa kana da rayuwa. Shi yasa ake ribantar ta. To Allah ya sa mu gane. Yau Muna 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1441 ko? Fa idza qadaytumus salata, nan za mu tashi aya ta nawa ce? 102. Jiya mun kwana da tafsirin mu a aya ta 101, yau kuma insha Allah. Allah madaukakin sarki yake cewa fa idza qadaytumus salata, in kun ka ƙare sallah, sallar tsoro kenan, fadhkurullaha, to ku yi ta zikirin Allah, qiyaman, a lokacin da kuke tsaye ku yi zikiri, wa qu'udan, a lokacin da kuke zaune ku ci gaba da zikiri, wa ala junubikum, hatta lokacin da kuke kwance ku yi zikiri. Shi zikiri babu wani yanayi wanda bawa ba zai yi shi ba matuƙar yana cikin tsarki. A tsaye kake, ka ci gaba da zikiri. A zaune kake, ka ci gaba da zikiri. A kwance kake, ka ci gaba da zikiri. Idan a inda kake ko lokacin da kake akwai wani zikiri ƙayyadadde da an ka shar'anta ka yi a wurin, to sai ka yi irin shi. Idan kuma a'a, a inda kake ko a lokacin da kake ba wani zikiri da an ka ƙayyade, to sai aka ce ma akwai zikiri mutlaq, ka kira Allah ka yabe shi da lafuzan da ya yaba kansa ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba masa bisa siffar da shari'a musulunci ta zo da shi. Haka koyaushe ana buƙatar zikiri. Kamar yadda muka ce akwai muqayyad, ƙayyadadden zikiri. Za ka fito daga gida, akwai zikirin da an ka ce kai. Za ka hawa abin hawa, akwai zikirin da an ka ce kai. Haka rayuwar tamu take ta, wato tana tare da zikiri, sai idan ba mu iya ba. To haka kawai ma in ka samu kanka a wani wuri ko a wani lokaci wanda ba wani zikiri da an ka ce ka yi a wurin, to akwai sakakken zikiri. Kana tsaye, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, walhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kusan malamai suka ce ibadun da Allah ya ce a yi da yawa ba su da yawa. Ibadu da Allah ya ce in za ku yi, ku yi da yawa, to ba su da yawa. Na daga ciki akwai zikiri. Zikiri Allah ya ce a yi da yawa. Gashi an ƙare sallar tsoro, sai Allah ya ce a yi zikiri. Saboda mi? Lokacin da ake cikin tsoro, zuciya ba ta inda Allah 100%, ko ba haka ba? To yanzu kuma tsoro ya kau, hankali ya kwanta, to a dawo a yi ta ambaton Allah. Wannan haka suka ce, ma'ana in wato ana zaune zaman gida a yi su a tunwaye, in kuma yi tahiya a yi su a halin sallar tahiya ƙasar ke. In kun natsu, faqimu salata, ku tsayar da sallah. Inna salata, lalle sallah, kanat, ta kasance, alal mu'minina kitaban, kitaban wani wajibci abin rubutawa, alal mu'minina, ga mummunai. Malamai suka ce dunkulallen bisa siffarta kammalalla, bi shurutiha wa arkaniha, da sharuɗanta da rukunanta. Allah ce lalle ita sallah ga mummunai kitaban mawquta, ay fariida muhaddada bi awqatin muayyana. Wata baya halatta a fitar da sallah daga cikin lokacinta in dai ba uzuri ba. In ba uzurin da shari'a ta yadda da shi ba, to haramun ne mutum ya fitar da sallah daga cikin lokacinta. Faɗin Allah ya ce fa idza tama'anantum fa aqimus sala, yana da buƙatar mu ƙara duba shi, mu sa mu a ciki, mu yi tadabburin ayar, sai mu fitar da wani abu na ilimi da Allah ya kaddara mu fitar. Ba wai haka kawai da ka ce fa idza tama'anantum fa aqimus sala ka wuce ba, a'a, ka tsaya ka lura me ake nufi. Allah ya ce in mun natsu mu tsayar da sallah. Abubuwa guda biyu ake nema gare mu: kada mu yi sallah sai mun natsu.
Sannan kuma mu tsayar da sallah ɗin. Sai malam ya ce wannan yana nuni akan cewa yin sallah bisa fuskar ta kammalalla in babu tsoro dole ne. Kuma wannan natsuwar da ake buƙata ana son ta cikin dukkan rukunin fi'iliyin min arkanis sala. Abinda ake kira natsuwa a cikin sallah, wanda malamai sun ce rukuni ce daga cikin rukunin sallah, ana nufin in ka zo sallah ka samu natsuwa, ka samu natsuwa, gangan jikinka ya tsaya tsaf cikin wannan aiki na sallah da kake yi. Ruku'i ne ko sujuda ne, ko tsayuwa ne, ko tasowa daga ruku'i ko zuwa sujuda, ko tasowa daga sujuda, ko zaman tahiya, duk abin da an ga ce wannan rukuni ne, to ka samu natsuwa lokacin yin shi. Bi qadarin yahsulu bihi istiqrarul badni. Idan ka je ruku'i, ka kai sauri, ka tsaya tsaf, ka samu natsuwa gwargwadon yadda kowace gaba za ta koma wurinta. Haka in ka taso daga ruku'i, kada da tasowa ka je zuwa ga sujuda, ayya, in ka yi hakan baka da sallah. Dole sai ka miƙe tsaye, ka samu natsuwa. Wannan tsayuwa ai rukuni ce, sannan ka je zuwa ga sujuda. Haka idan ka yi sujuda, sai ka samu natsuwa a cikin sujuda, aƙallan a samu tasbihi ɗaya da gare ka. Wani malami yake cewa, haba, wannan kayi rowa, ya kamata a samu tasbihi biyu ko uku. Kayi ruku'i, a samu tasbihi biyu ko uku. Sujudan ma a samu tasbihi biyu ko uku. Limaminka tasbihi ɗaya mai kyau, subhana rabbiyal azim, kana cewa subhana rabbi sai kaga ya taso. In baka yi anniya ba, in ka tsaya cewa azim har ya je zuwa ga sujuda, wannan ba daidai ba ne. Kuma irin waɗannan limamai idan suka fara ƙira'a sai ƙafa ta fara rawa, ga doguwar tsayuwa, saboda an yi doguwar ƙira'a. Amma idan aka zo sujuda kamar mai koton kurciya, ya aka zo su yi ruku'i kamar mai koton kurciya. Nan me za ka yi doguwar ƙira'a amma ruku'in ba dogo ba? Ai akwai dangantaka tsakanin tsayuwar ƙira'a ko tsayuwar sallah, wato da kuma ruku'i ko sujuda. In ka yi karatu na minti 1, to ya kamata aƙallan ruku'inka ya samu rabin minti, sujudarka ta samu rabin minti. To ina da mai yar dama dama shine wanda yake muraja'a, wato abin da ya halarta tare da mutane. Wani manufarsa a gano wani cikakken Alaramma ne. Wannan duk ba daidai ba ne. Sallah tana buƙatar natsuwa, kamar yadda kan natsu lokacin da kake kira'a kana ta zabga karatu, to in ka zo sujuda ma a natsu, ruku'i a natsu, sujuda da a natsu. Akwai wani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani abu ya faru. Sanadiyar faruwar wannan abin sai da aka zana ma hadisin shi suna hadisin almusi'u salata, wanda bai iya sallah ba, yana munana abubuwa a cikin sallah. Ana ce mai Khallad bin Rafi. Khallad bin Rafi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cikin masallaci, sai shiga yi sallah. Bayan ya ƙare sallah, sai je yayi wa manzon Allah sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, koma kai sallah, kai ba baka yi sallah ba. Ya koma ya irin wannan sallah ta ɗazu mai kama da ƙoton kurciya, ya ƙare, ya zo wajen manzon Allah ya mai sallama. Manzon Allah ya ce mai, koma kai sallah, kai ba kai sallah ba. Ya sake zuwa ya bubbuga ta, ya dawo yau manzon Allah sallama. Manzon Allah ya ce mai, koma kai sallah, kai ba kai sallah ba. Ya ce ma manzon Allah, na rantse da wanda da kake ake so, idan ka yi ruku'i ka natsu cikin ruku'inka, in ka yi sujuda ko ka ɗauko daga ruku'i ka samu natsuwa, haka in ka yi sujuda ka samu natsuwa. Haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sallah. Je ka kasuwannin mu na ƙauye, za ka sha mamaki. Wani yana sallah yana kasuwanci, yana sallah yana ciniki, wani yana sallah yana gadi.
Ibada nan da aka yi kadonta, amma kuma gashi duniyan nan ta ƙwace ta. Sallallahu alaihi wasallam, saboda muhimmantar da sallah, sai da ya hau wani abu mai tudu, mai irin mimbarinsa, yana koya mutane yadda ake sallah. Da haka waɗanda suke koyi da Halladu kayan ya gyara suna nan da yawa, waɗanda ba su iya sallah ba, kamar natsuwan nan da ake magana, kamar rukuyi a cikin sallah, kamar sujuda, kamar tasowa daga sujuda da zama tsakanin sujudu guda biyu. Duk waɗannan arkanus salati ne, in ba ɗaya daga ciki babu sallah. Malikiya da Shafi'iya da Hanabila sun ce natsuwa a cikin sallah rukuni ce. Hanafiya ne suke cewa a'a, abin da an wajibi, misali wato natsuwar da an wajibi, idan kai rukuyi ko sujuda a samu tasbihi ko da ɗaya ne, to ka ɗauke wajibi. Wani ko tasbihin ba guda ba ka ƙarewa in kana tare da shi, kamar yadda mun ci wannan kenan. Haka sai Allah ya ce in kun natsu faqimus sala, ku tsayar da sallah. To me tsayar da sallah? Malamai suka ce in ana magana tsayar da sallah game da ɗa namiji, ni ko kai, to abubuwa guda uku ne tsayar da sallah. Na farko, kai sallah na a cikin lokacinta. Za mu karanta inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ka tsayar da ita a cikin lokacinta, kar ka yadda ka yi ma Allah kaya ne. In an ka fitar da sallah daga cikin lokacinta ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba a idon shari'a, to wannan babu ta. Wasu ma sun ce maganar ramko babu, wasu suka ce a ramka, wasu sun ce aka ce tsayar da sallah kamar yadda Allah ya ce ana faqimu sala. Abu na biyu wanda ake kira tsayar da sallah shine ka yi ta a cikin jam'i, saboda Allah ya ce warkau ma'ar raki'in. Sallar jam'i, ingantaccen magana, wajibi ce. Malamai sun kawo dalilai akan cewa lalle sallar jam'i wajibi ce. Haka da gangan in ka bari jam'i ya kauce ma, ko a saboda harkar duniya wadda ba a yi ta ba a yi ka ganta ba, ka bari jam'i ya kauce ma, to ka shirye istighfari, domin a wurin Allah an rubuta ka mai zunubi. Wani makaho ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullah, ni fa makaho ne, ba ni gani, kun ban da majayi wanda zai dan jagora, yake cewa ko wanda zai jawo ni daga gidana zuwa masallaci ko daga masauki na zuwa masallaci. Shin an bani dama in yi sallah a cikin gida? Makaho marashi jagora. Annabi ya ce an baka dama saboda makabtarka da kuma rashin jagora. Sai da ya tahi, watakila yana mai jin daɗi, sai manzo Allah ya ce mai a kira shi. Aka kira shi, ya ce kana jin kiran sallah in an kira? Ya ce ƙwarai kuwa ya Rasulullah. Ya ce to ba magana ɗorayi maka rangwame ba, ɗauke ma, dole sai ka zo masallaci ka yi sallah. To ina gare mu, muna gani, muna ji, muna da iko, muna da dama. Wani ma ga gida ne ga masallaci, amma a cikin gida ne yake yin sallah. Me kake nufi? Wannan kana nuhin ka ba da wato gudunmuwa masallatan yin Allah su mutu. Nan ba ce ka raya gidanka da yin sallah ba. In ma an ce ka raya gidanka da yin sallah, to ta nafila ake nufi. Amma sallar farilla, in dai babu uzuri, kada Allah ya tsinkaye ka kana mai sallar farilla a cikin gida, ka yi kuskure. Kuma ke ma matar da mijinki yake sallar farilla a cikin gida, kar ki bar shi. Ba laifi ba ne a ji kun yi faɗa da mijinki, amma kar ki kira ruwa, ko ba haka ba? A to in ki koma gida ki ce ya sako ni, ce ga yin mi, to sallah yake cikin gida nan matsa mai, me babanki zai ce miki? To wasa ki na ai ko ki wure shi ne. Ba ka bi a hankali, ki mai nasiha ya daina sallah a cikin gida. Allah ya shirye mu. Abu na biyu ko na uku daga cikin abin da ake kira a tsayar da sallah, kamar yadda Allah ya ce aqimu sala, a yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta. Don manzon Allah sai da ya koya mutane sallah aikace, sai shelanta ma duniya sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ka ganni ina sallah. Mu ba mu ga annabi ba, amma dukkan Motsin Annabi da natsuwa ta a cikin sallah ba wanda ba faɗa muna ba. Allah ya ji kan Nasiruddin Albani, ya tashi ya wallafa wani littafi, sunan shi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Siffar sallar manzon Allah. Lokacin da za a karantar da kai waɗannan littafan tiriyan tiriyan, dan Allah ka samu lokaci ka zo wajen malami ka ce, "Malam, koya min sallah." Ƙwarai kuwa, sallah ta yi wannan matsayi. Ka je wurin malami ka ce, "Malam, koya min sallah," ba ƙauyanci ba ne, ba jahilci ba ne, bal ma ci gaba ne. Kai ka san waye kai, saboda sallah tana cikin abu na biyu da an ka yi ka donta. Me ya laifi don ka zo ka ce a koya mu? Ba waɗannan kayan bature ba ake sayowa, sai ka ga wanda bai iya ba ya zo wajen wanda ya iya, ce, "Dan koya min, dan nuna min me kwamfuta ce ni sai dan koya min." In duk Amarawa tana kallo ne yana koyon kwamfuta, baya jin kumya ko yana jin kumya? Bal ma ganin yake yanzu shi za a lisa bashi ɗaya daga cikin waye. Amma yanzu wani ya zo wajen Malam Aliyu ya ce, "Malam Aliyu, a koya min sallah," abin kumya na a gare zai ji kumyar yin haka. Girmansa shekara 50 sai an koya masa sallah. To daidai ne, bawan Allah, a koya maka sallah. Sallah koyanta ake. Manzo Allah ya iya ƙoƙari ne wajen karantar da mu ya ake sallah. Kuma yana daga cikin abin da ake kira tsayar da sallah, abu na huɗu shine a same ta da cikakken khushu'inta. Me ya khushu'i? Lokacin da kake sallah kana nan a inda kake sallah din, a cikin masallacin kuma a cikin sallah. Domin akwai wanda cikin masallacin ɗaya yake amma ba cikin sallah yake ba, tunani ne yana wani wuri. Wani ba ko cikin masallacin yake ba, gangan jikin shi ɗaya annan yana sallah a nan Amarawa, amma kuma tunani ne yana Yamai. Wani yana nan yana haɗa lissahi cikin sallar ba, tun daga kabbara harama yana nan yana haɗa lissahi har sallah. Ba raba mun karanta kissa buzu ba da aka yi rafkannuwa, ana takardama, wasu suka ce raka uku ne, wasu ce huɗu ne. Buzu ya ce, "To ni dai ban iya kiyaye uku mun kai ko huɗu ba, amma dai duk ni shiga sallah ina auna yanzu mota ta hito Mangaza ta shiga ina take shiga in ta hito Mangaza, ko ta shiga wurin awo ɗaya, ta hito Mangaza ta shiga wurin awo." Haka dai ya ce ha'a raka'a huɗu, da an yi shiga huɗu an yi raka'a huɗu, haka nake lissahi na. Ya ce to ta ƙarshe ta shiga Mangaza ba ta hito ba, sai liman ya ce, "Assalamu alaikum." Idan kaga akwai raka'a guda. To da wannan kiyasi na buzu an ka gano sallah raka'a uku an kai. Don Allah, buzu yana wato tare da shi ake sallah ko tare da gangan jikin shi? Tare da gangan jikin shi. Kuma shi buzu bayyanawa na yayi. Mafi yawancin mu haka muke. Ana aka yi wata sallah, su biyu suka zo a lokaci guda suka bi liman, bayan liman ya tsere musu da wani adadi na rakawoyi, kenan dukkaninsu masbukai ne. Sai liman ya sallame, sai suka tashi suka yi ta yi, aka yi ta karatu, aka yi ta tsayuwa. Can dai sai gudan ya ga, "To ni wa da ba kaina nika bi," don ya manci abin da ya samu tare da liman. Ba ka sai ce, "To bari yi magana." Ce, "Kai, ni fa kaina naka biya." Shi ma ce, "Kai, wallahi ni ma kaina naka biya." Dukkanin su kowa ya manci nawa ya samu tare da liman, kowannen su. Jama'a, wannan ita ce sallar. Tare da ni aka yi wata sallah ta azzuhur, aka yi raka'a uku kuma aka sallame, kowa ya tashi ya tahiya ta masallaci wata ke. Sai da gari ya waye, wani ya haɗu da ni yake ce ma, "Wai sallar mu ta jiya ba raka'a uku bace?" Yace, "To ni ma na ɗan yi tunanin haka nan." Aka kira wani, ya ce lalle shi ma wannan tunani. Aka kira wani, ya ce lalle shi ma wannan tunani. Dukkaninmu masallaci guda ba mu iya gano raka'a uku mu kai ba.
Zai wani ya ce ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rafkanuwa. Eh, manzon Allah ya yi rafkanuwa, amma me Ashifa yake cewa shi ba manzon Allah ya rafkanuwa ne domin a koya mana. In ma akwai abin da ya ɗauke ma manzon Allah hankali, to aikin ibada ne, ba aikin duniya ba ne. Mu ne yake ɗauke mana hankali? Ta yaya za a yi a ce ka zo ka yi rafkanuwa a sallar azzuhur, la'asar ka yi rafkanuwa, magariba ka yi rafkanuwa, isha'i ka yi rafkanuwa, ko kuma jiya ka yi rafkanuwa, yau ka yi rafkanuwa, gobe ma ka yi rafkanuwa? Ko alladhina hum fi salatihim khashi'un, mummunai sun gama samun babban rabo. Kamar an tambayi Allah su waye, ya ce su ne masu khushu'i a cikin sallar su. In sun fara sallah, sallah kawai suke yi. Dan tunanin da za ka yi nan da can ka jawo zuciyar wannan an yahi maka, amma ka sakan ma tun faqimu salata, sai ce inna salata, lalle sallah, ko babu inna, mana Allah abin gasgatawa ce, amma sai yasa inna. Ita ba inna abin da al'ada ta ƙarfafa magana, shi yasa ake fassara ta da tabbas ko lalle ko haƙiƙa. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah kanat ta zamo kitaban, wani littafi ne, mawqutan, abin sama lokaci, ko wajibi ne abin sama lokaci, amma ba ga kowa ba, alal mu'minina, ga mummunai. Ina aya tana nuna mana mi? Kowace sallah tana da lokacinta. Sallah mu ta farko ita ce sallah asuba, tana farawa daga ketowa alfijiri na gaskiya, don alfijiri guda biyu ne, akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. To in na ƙarya ya bayyana, mai azumi zai ci gaba da cin abincinsa, ya halatta a ci abinci, mai sallah ba zai yi sallah ba sai na gaskiya ya bayyana, sai mai azumi ya kame baki, kuma mai sallah asuba ya tashi ya sallah asuba. Wani bawan Allah, lokacin da ake tahiya wa'azin ƙasa, sai ya je wa'azin ƙasa, sai aka tashe shi da asuba. Yana tashi sai ga mutane nan da can, kowa yana ta shirin arwalla. Ya ce, "Allahu akbar, marabina da irin in ga irin wannan yanayi tun Makka." Ce, "Shekarar ka nawa yanzu da aikin hajji?" Ya ce, "Shekara ce 10." Wato shekara ce 10 bai ga ketowa alfijiri ba. Wanda ya ci riba ko hasararre ne? Allah ya yi hasara. Haka kuma lokacin sallar asuba yana ƙarewa daidai lokacin da rana ta keto. Kenan bayan Allah na gari suna sallar asuba da dungu-dungu, da Larabci ana ce mai bil galas, galas, lokacin galas, lokacin da baka gane dan uwanka, wataƙila sai ku yi dab da juna. To bayan Allah na gari a daidai wannan lokaci suke sallah asuba. Masu bi musu kuma gari yana wayewa. Raggaye waɗanda ba su ɗauki sallar da muhimmanci ba, za ka ga suna gogoriyo da hitowar rana. Ke dibo min rana ta hito, wai in rana ta hito ramko zai yi, in ba ta hito ba to yanzu kuma a da zai yi. Kuma jiddadun alaina haka yake. Amma ga harkar duniya bai taɓa ramko ba, ko yaushe za ka ga suna gaba. To kamar yadda ka ɗauki harkar duniya da muhimmanci, ko a hakan dan Allah ka ɗauki harkar addini da muhimmanci. Daga sallah asuba sai lokacin sallah az-zuhur, shi ko yana farawa daga lokacin da rana ta karkata daga tsakiyar sama. Domin ƙa'ida ana wayuwa gari zaka ga duk inuwa ce, aiki ne na Allah, ko ina inuwa ce. Rana tana bayyana sai kaga inuwa, wato sai abin da adda inuwa. Inuwa tana da abin da adda inuwa, tana ɗaukakowa, inuwa tana bayyana wata doguwa da ita, tana tahiya sama, inuwa tana ragewa. Rana na ɗagawa, inuwa tana ragewa, tana kai tsakiyar sama, sai kaga inuwa komi ta shige cikin shi, ba abin da yake da inuwa. To kuma da ta karkata sai kaga inuwa kowa ta fara fitowa, lokacin sallah azhar yayi kenan. Yana nan har zuwa inuwa ka ta yi ta tahiya ta kai ƙarshe, ta kai daidai da kai, inuwa komi ta zo daidai da shi. To da inuwa komi ta zo daidai da shi, lokacin sallah azhar muhtari ya ƙare, kuma daga nan lokacin sallar la'asar ya fara.
Lokacin da inuwa komi ta zo daidai da shi. Zai ci gaba da tahiya har dab da faɗuwar rana. Rana tana kan faɗuwa, lokacin sallar la'asar shi ko ya ƙare. Da ta faɗi, lokacin sallar magariba ya fara nan take, kuma yana nan sai abin da ake kira shafaki ya ɓoye. Ya shafaki, in rana ta faɗi, ja yana bayyana. Wannan jan matuƙar yana nan, lokacin sallar magariba yana nan. Yana ɓoyewa, lokacin sallar magariba ya ƙare, sai lokacin sallar isha'i. Masu lissahi ko kula da lokaci, malaman kai falaki, sun ce akan samu awa ɗai. To akwai abin da ya kamata mu yi la'akari da shi. Malam ya ce takhtaliful mawaqitu yawmiyyan, akan samu canjin lokaci bayan yini ɗai ko yini biyu ko yini uku ko huɗu. Haka ya kamata mu kiyaye masu son sallah farkon lokaci, saboda akwai garaɓasa a ƙarƙashi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukan addini waɗanne suka yi falala, ya ce sallah farkon lokacinta. To kaga irin wannan garaɓasa ya kamata ka neme ta. To garin neman ta sai ka biyu gwargwadon yanayin da ake ciki. Akwai abin da ake kira fusulus sana, lokacin sanyi, lokacin dari, lokacin bazara, lokacin ruwan sama. To lokuta sukan canzawa. Don haka ana iya gane lokacin sallah da wannan canjin, wanda alhamdulillah Allah ya yi mana ni'ima. Malaman falaki ta hanyar ilimin tauraro sun shirya mana lokacin ketowa. Kawai bibiya ɗaya za ka yi, musamman 'yan zamani masu ɗauke da manyan waya, za ka je ka saukar da application na sallah. Lokaci yana yi sai ka ji ma ya yi kiran sallah ko ya yi ma alamar cewa lokacin sallah ya yi. Yanzu misali, alfijiri ƙarfe nawa yake fitowa yanzu da muke magana? 5:40? Ya kai da bakwai. To wani takawim kenan ko? Ni wanda nake tare da shi da 45 ce yakan canza. To rana ƙarfe na, to a bar tambaya haka nan. Ba haka mun iya ƙoƙarin wajen kiyaye kowace sallah a lokacinta. Akwai falala mai kyau, kuma in Allah ya ga kana damuwa da kiyaye sallah a lokacinta, kana damuwa da yin sallah a cikin jami'i, sannan ka iya sallah, kai ba ɗan koyo ba ne, kuma ka koyo sallan ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a titi ka koya ba, to lalle kana cikin mutanen Allah. Sallah yayi don irin wannan lokacin sai ya matsa sannan a yi sallar. To yana zuwa suna ƙara sallah a masallaci, ya shiga gida ya iske ta tana sallah, sai mamaki ya kama shi. To wance imani ne? To sai ya ji kamar ya ji daɗi, sai kuma ya ce kai anya, bari ya ta ƙari in tambayta. Tana ƙarewa, assalamu alaikum, ba ka yi ne. Ashe ba Allah na kai ta yin sallah da wuri ba. Da haka mata, ku ji tsoron Allah, wallahi kuna fitan ma Allah sallah daga lokacinta, kuma kan harkar banza. Wata dai saboda tsabagen ragganci, wata kuma saboda wani abu na daban, dalili mara ƙarfi, wata wai ma ƙawarta ta yi ziyararta. Don haka da ita da ita duk yanzu ba magana sallah ba ce, sai sun ƙare duk abin da suka yi na taɗi sannan su tashi su yi sallah. To baiwa Allah, in kin mutu kahin ku ƙare abin da kuka yi, mi zaki ce ma Allah? Ballantana kuma iyayen biki, su ga nan sai dai sallah ta yi hankuri. Amma wani karin magana akwai ganin waɗayi wai sallah gidan biki. Amma dai yanzu alhamdulillah suna yi ko yanzu kan gaskiya ana yi. Allah ya saka malamanmu da alkhairi. To Allah ya ba mu ikon kiyaye sallah a cikin lokacinta, a cikin jam'i, mu yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da. Na'am, Allah ya ce wala tahinu.
ولا تهنوا.
In takunu ta'lamuna, idan kun zamo kuna jin raɗaɗi yayin haɗuwar ku da su, su sare ku, ku sare su, fa innahum ya'lamun, ai su ma suna jin raɗaɗi, kama ta'lamuna, kamar yadda kuke jin raɗaɗi. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, inda kun ka rabu da su kuna fatan samun sakamako daga wurin Allah, Ma la yarjuna, abin da ba su fatan samu. Saboda ni ku kuna yaƙi ne don Allah, su ko suna yaƙi ne don ɗagutu. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani, kuma sanin na ƙarshe wanda babu jahilci a tattare da shi, hakiman kuma mai hukum, mai hikima a cikin aikinsa da maganganunsa. Malai yake cewa kakkuyi rauni, kakkuyi kasala wajen neman maƙiyanku, musamman kafirai, domin ku yi jihadin su. Fa in wahana alqalbu, idan zuciya ta yi rauni, ko fa inna wahanal qalb, lalle raunin zuciya, mustada'un li wahanil badani, yana sa raunin jiki. Idan zuciya ta karya, to wasu lokuta ma ƙara kariyar gangan jiki da kariyar zuciya. Domin akwai mutumin da zai kare, ƙawace ta kare, amma kuma zai ci gaba da jidali. An nuna ma wani mutum a Illela, wato gashi ɗan kirce, amma kuma akwai jidali. Kaɗa ragiya sai aka ya giya, sai aka ce mi, sai ce na kare wallahi. Ko da an ka jawo shi sai ka kare, kaga ana kariyar zuci. Shine yake cewa fa inna wahanal qalbi, rauni na zuciya, mustada'un li wahanil badani, yana sa raunin jiki. Wa zalika yad'ufu an muqawamati al-a'da. In kuma zuciya ta kariya, to ba magana fito na fito da makiya. Bal kunu aqwiya nashitin fi qitalihim, ku zama masu ƙarfi, masu kuzari wajen yaƙar su. Ai mun yi wani lokaci, Allah ya ƙara ba mu zaman lahiya, in baka ji labarin wasu mazaje sun fita ba, baka ko jin daɗi. Ko hitila ta nan ma ga ba a mayan muna ba, sai mun ce to amara akwai matsala kenan. Amma muna ganin an mayan muna, sai ka ji hankalinmu ya kwanta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ambata mana abubuwa guda biyu waɗanda suna ƙarfafa gangan jiki. Al'awwal anna ma yusibukum min al-alami wat ta'abi, in kun haɗu da maƙiya domin kare addinin ko kare dukiyarku ko kare garinku, duk wannan daidai ne. To abin da yake samun ku na raɗaɗi da wahala da miyaku, to fa yana samun maƙiyanku. To kar ku yadda, bai cikin mutunci, bai cikin jaruntaka su fi ku daurewa. Ya kamata ku da su ku zamo ɗai. Yadda suka daure, to kuma ku daure, kar su fi ku hankuri. Suna fin ku hankuri, sun samu gallabar ku. Waka wannan wato nuna mu juna hankurin da za ku yi wata ƙarhi ce ta musamman. Yin sarki yake cewa in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kuna fatan samun sakamako da nasara daga azabar Allah, abin da ba su samu, abin da ba su fatan su samu. Sai malam ya ce bal khawwasul mu'minina lahum maqasidun aliya wa amalun rafi'a min nasri dinillah. Mummunai na musamman suna da manuhohi maɗaukaka, suna da guri mai girma na mi su gurin su kawai su ga addinin Allah ya tabbatu a bayan ƙasa. Wa iqamatu shar'ihi, gurin su shari'a Allah ta tabbata. Wa ittisa'u da'iratul islam, su ga wato a addinin musulunci yana ta yaɗuwa. Wa hidayatud dalil, gurin su na gaba waɗanda ba su gane addinin ba, batattu su gane. Wa qam'u a'da'id din, duk inda maƙiyin Allah yake a gama da shi. Fa hadhihi al-umur, waɗannan al'amura in dai kai mai imani ne ya kamata su zamo gabanka. In sun ka zamo gabanka, tujibu lil mu'mini al musaddiqu ziyadatul quwwa, mu'mini mai imani mai gasgata Allah da manzansa sai kaga ya samu ƙarin ƙarfi, ya samu kuma nishaɗi, wa shaja'atu tamma, ya samu kuma jaruntaka cikakka. Yace li anna man yuqatil, domin duk wanda yake yaƙi, wa yasbir, yana hankuri, ala naili izzihi, domin samun matsayinsa da izzarsa a dunawai na duniya, inna lahu, in ma ya samu, laysa kaman yuqatilu li naili sa'adati dunawiyya wal ukhrawiyya, bai ɗaya ga mutumin da yake yaƙi don samun arzikin duniya. Ko ba a samun arzikin duniya a yaƙi? Ana samu, ya samu dukiya inda ana yaƙi. In an ka je an dawo, aka dawo daga wurin yaƙi, ana iya raba dukiyar da aka samo. Ce ina Malam Ibrahim? Ya ce gani, ce ga miliyan ɗinka 10, ga wasu motoci nan guda biyar dun naka ne. Da Allah ina labarin talauci? Babu. Sanadiyar mi?
Allah ya kare mu daga gare shi, ko ba haka ba? Amma in ya zo, insha Allah za mu yi haƙuri. To banda wannan kuma an ɗauki abin duniyar an baka, sai kuma ga sakamako wajen Allah madaukakin sarki. Amma su sahabban da ake ma wannan magana, akwai waɗanda su suna yaƙin ne ba don abin duniya ba. Wanda ya tuna min kissa wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya musulunta a wurin manzon Allah. Da garinsu ya zo inda manzon Allah ya musulunta, ya ce kuma ina nan ba zan koma gida ba. To domin ya samu abin da zai dan samu bakin salati, sai annabi ya ce masa, sahabi ne? Ya ce na. Ya ce da Allah a kula da shi. Sahabin da ya ce to ba matsala, mu ku za mu baka kiwo raƙumman mu, da raƙuman nan ka riƙa kiwo ana ɗan sallama. Haka ko aka yi, yana kiwo raƙuma ana sallama ta yi. In yaƙi ya zo sai a kira shi, a je a yi yaƙi a dawo. Ranar ana dawowa daga yaƙi an samo ganima, sai manzan Allah ya ce ina wani? Ce yana wani kiwon raƙuma. Ina mai gidan shi wanda an ka haɗa shi da shi? Ya ce gani. Ya ce ga ganima sai in ya zo a bashi. Ya dawo daga wurin kiwon raƙuma, sai mai gida ne ko wanda an ka haɗa shi da shi sai ya ce ga kayanka, ganima ce. Ya ce daga wa? Ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya amshi ganiman ne ya tattara ta, ya zo inda manzon Allah sai ce ma haza ya rasulullah? Manzon Allah, me wannan? Manzon Allah ya ce rabonka ne na ganima an ka ɗauka an ka baka. Ya ce ya rasulullah, wallahi ba don wannan ne musulunta ba. Ni na musulunta ne domin in je wurin jihadi a soke ni a nan in yi shahada. Ya nuna makogaransa. Manzo Allah ya ce to in ka yi ma Allah da gaske, Allah zai maka da gaske. Dama haka Allah yake. Ran an je wurin yaƙi, an ƙare yaƙi, ana binciken matattun musulmi, sai manzo Allah ya ce ina wani? Ce ba gan shi ba. Ce aje a binciko. Ana bincikowa sai gashi inda ya nuna nan an ka soke shi da mashi, Allah ya karɓi shahada. Manzo Allah ya ce yayi gaskiya, Allah ya yi masa da gaske. Haka akwai waɗanda su ba ganima ne gaban su ba. To cikin yaƙin akwai ganima. Bayan ganimar da za ka samu a wurin Allah tun nan duniya, kuma akwai ganimar da shugaba zai baka. Wal fawzu bi ridwanillah wa jannatihi, a baka yarda Allah, a baka aljanna Allah. Mana Abdullahi ibn Haram ba, baban Jabir ya je wurin yaki aka kashe shi. Jabir ya shiga matsala, ya shiga damuwa. Manzon Allah ya ga Jabir ya ce me yake faruwa? Ya fahimci mutuwar babansa ta sa shi cikin damuwa. Sai manzon Allah yake ce ma Jabir, ya ce kwantar da hankalinka, ba wani mutum da ya magana da Allah gaba da gaba sai babanka. Manzon Allah ya yi magana da babanka, ya ce ya yi guri, me yake so? Babanka ya ce ina sa a mayar da ni duniya in yi jihadi a kashe ni saboda abin da ni samu na garabasa. Sai Allah ya ce ayya, ai in an zo wurin mu ba a komawa. Sai ce ya Allah, to ya za a yi in faɗa ma waɗanda a bayana cewa su yi haƙuri a kashe su su yi shahada, akwai garabasa mai tarin yawa. Sai Allah ya ce ni zan ɗauki wannan. Sai Allah ya sauka mana aya a cikin suratu Ali Imran: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Haka take, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Farihina bima
فرحين بما آتاهم الله من فضله.
Wa yastabshirun.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yastabshirun.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله.
Ƙarshe fa sai ga Allah maɗaukakin sarki Yana muna albishir cewa kar ku yi tsammani waɗanda an ka kashe wurin yaƙi sun mutu kaman kowa. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayu suke a wurin Ubangiji, ana azurta su. Za a ɗauki rayukansu a sa cikin wasu tsuntsaye koraye, suna yawo a cikin aljanna, suna samun ni'ima har zuwa ƙarshen aya. Lokaci yayi? Akwai saura sauna lokaci yayi. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta muna. Yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه.